Daga cikin muhimman abubuwa a gurguje, innal haya'a la yanbaghi an yamna'a min ta'allumil ilma. Kunya bai dace a ce ta hana koyan ilimi na addini ba, hatta fil masail allati yustahya minha, hatta a cikin mas'alolin da ana jin kunya dangane da su, hatta a tambayoyin da suna da ɗan nauyi. To kunya ba za ta hana a yi me a yi tambayar ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabi matan Madina cewa kunya ba ta hana su me tambayar addini. Da haka kunya ba uzuri ba ne da zai hana ka ko da za ta hana ka, ko uzuri ne da zai hana ki tambayar addini. Sai dai ana iya yin hikima. Idan ma kai ba za ka iya tambayar ba, kana iya sa wani ya maka. Almuhimmu ka samu mai ilimin. Kamar yadda misali hadithin Miqdad ko Ibn al-Aswad, wanda Aliyu bin Abi Talib yana yawan releasing na maziyi, yana yawan fitar da maziyi. To kasancewar yana auren yar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce sai na ji nauyin in tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sai na tambayi Miqdad ko na nemi ya tambayar mun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ko ya je ya tambayo kuma aka samu amsa. Ba shi kenan ba? To da haka kai ma idan akwai tambayar da kila malamin, kila limamin anguwar ku sirikinka ne, ko ba haka ba, ya baka mata, to kuma kana da tambayoyi, kana jin kunya, sai ka sa wani abokinka ya maka. An gane? A ya ce babanta malami ne, ba ta iya tambayarsa, sai ta sa mahaifiyarta ne ta tambayo mata. A'a, mace ce ba ta iya wa malamin su tambaya saboda nauyi, sai ta sami mijinta ya me ya tambayo mata, ko ta sa wata 'yar ajinsu misali ta ce da Allah ki tamban man mijinki. Ba shi kenan ba? Me hukuncin kaza kaza? Kaga yanzu an samu ilimin, an samu amsar abin da ake nema, kuma in ma kunyar ce ba a ji kunyar ba tunda ba a yi tambayar kai tsaye ba. To amma saboda kunya ka ce ba za ka yi tambaya ba, ko ki ce ba za ki yi tambaya ba, wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Domin ƙara ka yi tambayar, ƙara ki yi tambayar, ya kasance ibadar da kake yi ta zama karɓaɓɓiya, ka haɗu da Allah lami lafiya. Da ka ƙi yin tambaya ko ki yin tambaya saboda kunya, sai an je lahira a buɗe littafin ayyukan aikin ki a ga duka abin da kika yi ba ki yi shi daidai ba, duka ibadar da kai ba ka yi daidai ba. Yana jin kunya ya ce bai iya alwala ba, ce kai kamata shekara 40, 45 in je ina tambayan malam ya ake alwala, ko ya ake tsarki, ko ya ake sallah. To sai kuma ya je lahira sai ya ga littafinsa duk sallolin da ya yi invalid, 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 duka an mishi cancel domin bai yi daidai ba. Kaga an samu matsala, kuma a lokacin it is too late, ba zai iya dawowa ya gyara ba. Da haka yan uwa musulmi, kunya ba ta hana me? Ba ta hana tambayar addini. Kunya kuma ba ta hana neman ilimi. Shekaru kuma ba su hana neman karatu. Shekarar ka 50, 45, 30 kaza, ba daidai ba ne ka ce ni yanzu kuma a ganni ina koyan alifin ba'un ta'un. Wannan kuskure, musamman kuma tsakanin da Allah wasu daga cikin mu Hausawa muna da wannan. Ni na yi ɗalibai da yawa a baya, Yarbawa, Igala da sauransu. Za a ga mutum da girman shi, wani graduate ne ya gama karatu, ya zo ya ce mani, "Malam, ina son in yi karatu, da Allah wace shawara za ka bani?" Sai in ce mashi, "To shikenan, ga tsarin da za ka bi." Sai in haɗa shi da wani.